Idan ka zo kana bin masu sallah sallah a daidai lokacin sallar su daban, taka daban, amma haɗuwa a yi taren wannan umarni ne daga wurin Allah. Allah ne ya ce ku yi sallah tare. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To idan aka zo yin sallah, akwai abubuwa da yawa da za su faru. Akwai wanda a cikin sallar shi shi ke maku jagoranci, zai karanta tahiya misali. Kai kuma da ka zo kana yin sallar ka da Alqur'ani, a daidai sadda zai karanta wancan abun, kai kuma me zaka karanta? Zaka karanta abun da ya sauƙaƙa yadda Allah ya ce maka faqra ma tayassara min alqur'an. Amma a daidai lokacin kuna yin sallah tare, Allah shi ya san dalilin da yasa ya ce a yi sallah tare, saboda nan ne za ku fahimci juna har Allah zai sa ya fahimce ka. Amma daga inda mutum ya fahimci kyamar shi kake, ba ma ka bin shi sallah, to shi yaushe zai saurare ka? Kuma yaushe kai zai bi ka? In ya ce zai bi ka kenan kai zaka yadda, amma kuma kai ba za ka yadda ka bi shi ba. Saboda haka kenan ba za ku fahimci juna ba. To amma in aka zo sallah dama dole abin da zai karanta daban, kai abin da zaka karanta daban, tunda zai zo ya karanta kunuti, kai kuma ba ka yi. Za a zo wajen kabli da ba'adi, kai kuma ba ka yi, shi kuma yana yi. To amma idan kuka zo za ku yi sallah tare, lokacin da ya zo, ka san abun guda biyu ne: akwai wadda kafin a yi sallama ake yin ta, akwai wadda bayan an yi sallama. Ita yawa, ita kabli ita ake yin ta kahin a yi sallama ake yin ta. Akwai kuma ba'adi wadda ita kuma bayan an yi sallama ake yin ta. Saboda haka a lokacin da kuka zo kuna yin sallah tare da su, abin da ka fahimta na Qur'ani shi zaka karanta, amma ruku'u da sujada da ake yi da qabli da ba'adi da suke yi da komi, kai ka yi tare da su, amma kai ka san abin da ka kudurce kuma ka san abin da ka yi imani da shi. Yanzu nan muka karanta ayi fa laysa minallahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan.